Ya gida? Masha Allah. Ba wani sako dai ko?
A ba wani.
To alhamdulillah.
Ba wani.
Alhamdulillah. Ka ci ka koshi?
Ya Alhaji.
To masha Allah.
A fito lafiya. A fito lafiya.
Kwarto! Wayo! Kwarto! Wayo kwarto! Wayo kwarto!
Ke faru?
Eh?
Eh?
Eh? Alhaji.
Na?
Kwarto.
Kwar. Kwar. Aina. Aina yi. Wai a cikin gidan nan ko ne? Ɗakin ki ko ɗakin wa?
Ciya.
Ke fa?
Kwarto. Yayi ka uku. Tsayin shi.
Kamar ya yake? A lalle ya fi ni. Ina jin take? Mun magana da ita. Ki mun magana da ita. Kwarto.
Ya. Ka
Waye ya fita daga cikin ɗakin nan?
Eh?
Waye ya fita daga ɗakin ki?
Wani ya fita akwai ɗaki na.
Wane ne yanzu kwarto da ya fita daga ɗakin shi?
Kwarto Alhaji a gidan nan?
An tambaya ta ma kike?
Ba wanda ya fita.
Hajiya, ƙarya zaki. Hajiya!
Me ya faru ne?
Akwai wanda ya fita yanzu, Larai ta gan shi da idanunta guda biyu, ta gan shi ya fito daga wurin ki.
A ɗaki na?
Kwarai da gaske.
Alhaji ƙarya take ba.
Hajiya, ƙarya zaki. Hajiya da idona. Kuma ki ce a'a.
Ba ta da hankali ne Lara? Ke ba ki da hankali ne?
Ni ɗan! Hajiya, ƙarya zaki.
Shikenan, kira mun mai gadi.
Hajiya yanzu
Ki za kira mun mai gadi.
Yanzu ka da Abdullahi.
Ba na son wata magana. Ba na son wata magana. Kina da abin da zaki gaya mu?
Alhaji gashi.
Sana Alhaji.
Bambala.
Na?
Waye ya fita daga cikin gidan nan yanzu?
Nan gidan?
Eh.
Alhaji gaskiya ne ban ga kowa ba.
La'ila, hada kai baba mai gadi. Ban da ƙarya. Kai da kake yawan fitsari da daddare?
To ni ko na yi fitari ko ban yi fitari ai aikin gadi nake. Ina na ga bacci? Ni ke zazzaga gidan da fanna gana abin da ke faruwa.
Yanzu akwai wanda ya fita gate wadda idan ta bi yanzu ta ga mutum ya fita daga cikin gida. Kai kuma da kake kai baka gani makaho ne wanda aka ɗauko ka dan kai baka gan shi.
To a gaskiya ni ban gan shi ba.
Na gane yanzu haɗa bakin da nake zargi kuna yi tare da ita kenan ya tabbata.
Alhaji, ai cika mishi tuwo da miya take yi a kwano.
Dakata mun ke
Shi yasa yake rufa mata asiri.
To ai tewa kanta. Duk abin da take a gidan nan kenan tana kawo gardi gidajen nan kana gani kai ne babu. Yanzu Larai ta ga mutum ido da ido ya fita, kai ka da kake aikin ka ne a gate. Ka kula da me zai shiga Ba zan yarda ba ni kuma.
Ban gani ba zan yi ƙarya ba.
Ita da take ba aikin ta ba gashi ta gani. Kuma gurin
Baba mai gadi.
Tsoron Allah ke yanzu ke kin gani.
Da ido na.
Kyale shi Larai, ai ba makauniya bace ke. Je ka, kai da kake makaho baka gani ba je ka.
Yanzu Alhaji kai da Abdullahi za ta gaya.
Zan kwaɗa miki mari wallahi kika sake mana zance. Zan sake kwaɗa miki mari wallahi. To ba zan labarci ɗabi'u irin wannan ba. Je.
Kai.
Dare ne yanzu, ni ba zan wuce na wulaƙanta ba, amma da dare ki ji na miki saki.
Wallahi tallahi ƙarya kake.
Har kin san wallahi tallahi?
Alhaji, je ka kwanta kawai.
Har kin san wallahi tallahi?
Alhaji.
Cin amana ma ya kai wannan?
Ya haƙuri.
Babu komai, Larai.
Ya haƙuri.
Allah ya saka miki da alheri. Ki je ki ma ki kwanta.
Alhaji, ko in biyo ka?
Ina kenan?
A na ga ka sallame ta ne, to sai na ga hankalinka kuma a tashi, ai bai dace a barka.
Kin ga, ki je ki kwanta da Allah da Annabi, ba komai, na kwantar da shi a da kaina. Eh, jiki.
Ni zaki ba haka. Duk abin da kika mun sai an miki. Ke ma mace ce.
Ai dama na ai.
Wala yi.
Barka da asuba.
Barka da Lafiya.
Tashi lafiya.
Alhamdulillah.
Dama Alhaji, ba wannan abu ne ya kani maganar Larai ce.
Eh.
Alhaji, Larai ba ta da hankali. Alhaji, Larai lusara ce. Alhaji, Larai mahaukaciya ce. Larai ba ta san abin da yake mata ciwo ba. Larai komai tana iya aikatawa. Alhaji, Larai bai kamata ta zo maka da wannan zance ba, Alhaji. Kuma ɗauke shi ka gaggata shi. Ka san halayyar Larai.
A Malam Idi, ban tare numfashinka ba. Maganar nan Larai ta gani, tabbas abu ya kasance shi yasa ta faru. Hukunci kuma na riga na yanke shi. Yawwa.
Sha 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 sha.
Tun da muke da Larai ta taɓa kawo magana makamanciyar wannan? Ba taɓa kawo ba. Ko yau take zaune da ita da Hajiya a cikin gidan nan? Ba yau take zaune da Fauziya ba. Kuma duk al'amarin nan bata taɓa zuwa ta ce yau Hajiya ta mun kaza ko ta kawo mun gulma Hajiya ba ko wani abu. To abu ne ya faru, Allah kuma maji roƙon bawa kan idanunta ya faru, ni kuma Allah ya sa ta gaya mu.
Alhaji, in ba za ka manta ba, na taɓa baka fa labari. A ƙauye ba ka yarinyar nan Larai ta haɗa gungun jama'a tana ihu tana zambarwa, ta ce mai gari ya rasu. Ashe yarinyar nan ƙarya take.
To da ta ce ta taɓa cewa mai gari kwarto ne? Ba taɓa faɗa ba. Saboda haka kowace magana akwai huruminta.
Ta taɓa.
Larar nan fa ba taɓin hankali, duk shashancin ta ai aure ne ikata. Kuma ba za ta yi maganar wasa da maganar aure ba. Tabbas ta ga ƙardi, ta ga ƙato, ta ga kwarto. Shi yasa ta zo ta gaya mu. Ni kuma dole in ɗau hukunci. Allah ne kaɗai ya san me ma yake faruwa a baya, in banda Allah ya toni asirinta. A bara dai ka zargi mutum ba, amma ɗan adam sai Allah shi kaɗai isan me mutum yake aikata.
Hakika.
Idan mutum bai yi faɗa da zuciyarsa ba akan wasu al'amura da yake gudanarwa, to wata ran akwai ranar ƙin dillanci kuma Allah zai kama shi.
Allah ba da alheri.
Yawwa.
Allah sanya alheri. Larai kuma sai a kula da ita.
Ni ma nan da 'yan kwanaki nan masu zuwa insha Allah zan kawo tan ajiye a gida.
To Allah ba da alheri.
Shikenan, amma ku daina ganin laifin Larai.
Allah ba da alheri.
A Larai ba ta da laifi ba komai. Za ka koma?
Eh, zan koma.
To shikenan, na gode.
Larai ba ba.
Magana da mun kenan ko
Dama ba wace wannan ɗin nan dai.
Na ba wani a wannan kai ma wasu abubuwan ma da kake baka gaskata ka duka gaskata.
To lafiya. Larai ba ce ba. Larai ba ce ba. Dole da ki Larai.
Larai. Ke Larai. Larai. Haba Larai. Wannan wani irin rayuwa ne kika ɗaukar wa kanki dan Allah dan Annabi? Ina rayuwar nan za ta kai ki? Wai an kawo ki aiki amma ki kwanta kina bacci. Wai ke da nace ki share min kicin, ki goge mu, amma kin zo kina bacci.
Amma dai ba ki da hankali. Ba ki da hankali ne? Kika zo ki tashe ni a hankali, ba za ki tashe ni ba, zai ki duka duka na akai. In ciwon kai ta kama ni fa. Ya?
Gaskiya ne. Amma ina so in sanar miki da cewa aiki kika zo yi gidan nan wallahi, kuma biyan ki ake yi. Dan haka ko kina so ko ba kya so, dole ki share min kicin, dole ki goge min kicin, dole ki min wanke wanke.
Ai kin san ke ce kika ɗauke ni aiki, ai dole in yi.
Ba ni na kawo ki ba, amma mijina ya kawo ki. Kuma dole in umarce ki da abin da nake so.
Ke.
Kin
San kowa irin wancan? Wallahi ta yi ta gama. Haka ta gani ta bar ni fa.
Wancan kika ce, ai sunan mu ma ba ɗaya ba. Ko kin manta ne? Dan haka a tashi aje
Na ga ba kunya idan.
Kwarai da gaske.
Amma zan nuna miki. Larai ce fa. Larai ce.
A da ya wuce aje a mu aiki. Wallahi saboda abin da ya kawo mutum kenan. Ba kuna wani irin musiba ce dan Allah dan Annabi. Kai. Allah ya sauke.
Ke, ina abinci ne?
Abincinki? To ban dafa ba.
A ban abinci a ga aiki, a hana ni abinci a ga ɗan banzan lalaci. Saboda ba dalili, wancan tana bani abinci a lokacin da nake so, yadda nake so. Wani lokaci ma shiga kicin nake yi na ci abincin da na ga dama. Kin ga ke ya kamata ki dinga yi abin da wancan take yi saboda a samu a zauna lafiya. Amma babu abinci ba zaman lafiya, malama. Babu.
Ana baki abinci ki ci ki koshi a gidan nan. To ni Safiya ba zan baki abincin da zaki ci ki koshi ba matuƙar baki mun aiki ba wallahi.
Ba za a yi ba. Na fasa aikin.
Kin fasa aiki? Ai ta bi nono bari wallahi tallahi na ji daɗin haka. Wallahi na ji daɗin haka. Sai me?
Wallahi ni na bar gidan nan saboda me wannan rashin mutunci ne.
Kyauta.
Kin gani? Na ɗauki kayana ko? Zan tafi. Idan mijin ke dawo, za ki ga zai ci ajiya a ɗauko ni saboda ba zai iya zama ba Larai ba. Kin ji? Yanda wancan ta tafi, ki shirya.
Wallahi tallahi a tafi. Matukar ana son kwanciyar hankali a gidan nan sai kin mun shara kin mun wanke wanke wallahi tallahi. Ba shara ba wanke wanke ba cin abinci. Dan haka Ummu ta gaida Aisha.
Yawa.
Eh, ba zan iya rayuwa haka ba. Kashe ni yarinyar nan zati. Yarinya na rasa inda zan da ita a rayuwata. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Tun da aka haifi Larai take wahal da ni. Mambala.
Malam Idi, kwanta da hankalinka. Me ya faru?
Shikenan yarinya ba za a gaya mata ta ji ba. Shikenan yarinya abin da zuciyarta ta raya mata ta yi shi za ta yi. Ya wai kamar yarinyar nan wai Hajiya Safiya matar gidan nan. Ta sa ta aiki yarinyar nan ta buɗe baki ta ce wai ba za a yi ba. Yunwa nake ji. Ba zan yi ba. Yunwa nake ji. Me Larai take so ta zama?
A ba ta kyauta ba.
Me Larai take so a yi mata?
Ta kyauta ba. Amma Malam Idi, ka kwantar da hankalinka. Wannan yarinya ce karama. Sai a hankali, a dinga binta a hankali hankali.
In garo shi. Eh,
Wato da ma na zuwa tukuna. Ga shawara za ta yi.
Ina jin ka malam.
Ka san ni yanzu iyalai na ba su nan kusa suna can Nijar.
Hakika hakika haƙon.
Ka taimake ni in za ta yi.
Allah ya taimake ka. Sai dai maka hanya.
Kan bani wannan yarinya mana ni in aure ta. Alwashi in Allah ya kaddara za ta nutsu, ta nutsu a hannuna.
To in haka zai zama harkar hanyar shari'arta, me zai hana? Ba ta da kowa daga ni sai ita. Allah ya ba uwar ta uzura uwar mu ta takura mata, nace ni tunda ina nan bari in ɗauko tanto da ita, amma yarinyar nan ba za ta ji ba. Na baka duniya da lahira, amma zan je in samu mahaifiyar mu dan mata bayani.
A to shikenan.
Za kuma ka ji yadda abu yake. Amma kai ma ka riƙa kiranta kana nusa shi kana dura ta akan hanya. Amma Larai ba ta ji. Larai, Larai da duka na tsawa da Larai ta nutsu. Na da ki Larai, na da ki Larai, na da ki Larai, shiru kake ji.
Ai duka bai tafiye da yaro.
Ni na tafi.
To.
Ba jini na ruwa na ba sai ya hau. Ba mana.
Ai har kashi gaba na iya.
Kwarai ko za kashi na Kwarai ko kashi na zai hau.
Shikenan, sai ka dawo. Sai ka dawo.
Kwarai ko kashi na zai hau. Kwarai ko kashi na zai hau. Kwarai ko kashi na zai hau.
Ni ne za ka bani ita ina ruwan da wani magana hawan jininka da hawan ruwanka. Ai za ka yi hawan kashi ma ni ba dame ni ba, ni ne ka bani dan aura. Ai matsiyacin doki sai linzami mai ƙarfi. A ba mu ita kamar mai manage.
Larai, muna ina ne? Larai! Larai! Amina! Ku fito.
Lafiya?
Ku fito.
Me ya faru?
Tana ina Larai? Ashe baki da mutunci. Ashe baki san abin da yake miki ciwo ba. Ashe har yanzu yaran tana ɗiban ki.
Na girma.
Yaushe za ki yi hankali Larai? Matar Alhaji ta saki aiki ya je ya Safiya amaryar. Ya ce ba za ki ba. Sai kin ci abinci, ke yunwa kike ji sai ta baki abinci.
Na ga wancan ne tana bani abinci yaya.
Dole ne in doke ki Larai.
Ban da duka. Ni ka sani ka ce min a nan gurin. Ce min ta yi wai ta zo hutu gobe za ta koma.
Me kuma yajin aiki? Da ina cewa da ke yankin yi laifi zan kai ki ƙauye. Wannan karan ba zan kai ki ƙauye ba. Baba mai gadi zan baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi
Kenan.
Baba mai gadin ne masifa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaya. Ka taimaka min. Baba mai gadi wannan kazamin tsoho. Ina zan kai shi? Ai yaya aji na ya wuce baba.
Me ajin naki? Ajin ki ya wuce nashi.
Wallahi.
Baba mai gadi? Ai baba mai gadi zan baki. Ke ajin ki na suwaye?
Ni aji na irin su Alhaji Abdullahi.
La.
Kin ga in na aure shi an yi kawai shi ne dai aji na.
Alhaji?
Me a ciki?
Na ebo ruwan dafa kaina.
Yaya me faru?
Lallai kam kina da aiki.
Rasa wanda kike so sai Alhaji?
Wallahi ina. Ni na san shi ne aji na.
Wallahi da gaske take.
Ki rufa mana asiri. Kar matar Alhaji ta zo ta ji wannan maganar mun shiga uku da ke dukan
Ai ba komai. Ni na san ko yaya. Kaga
A a a matsa matsa.
idan
Daga wannan magana sai duka. Sai duka. Larai.
Na shiga
yaya. Na gani ne idan na aure.
Kawai gashi ni ba abin da zaka kawai wannan abin kawai ka duk abin da zaka kawai ka mata.
Ai ta fi ƙarfin duka sai dai asibiti.
Dan ni kan na gaji. Alhaji?
Ja mun bala'in da zaki kenan. Musibar da zaki sanya kenan Larai. Larai bala'i da zaki samu kenan Larai.
To yaya wani irin bala'i daga cewa Alhaji ne aji na kuma sai
Larai ta da kika zo min ni kuka na 11 kenan Larai a gidan nan.
Ai yaya. Ni ban To yaya yaya za ka haɗa ni da mai gadi na zo birni fa dube ni fa haba yaya.
Kuka na 11 Larai.
Bambanci na da matan nan nashi ta farko ai daban ne.
Ebo ruwan dafa kai.
Wannan maganar ya fi ƙarfi na ina cikin ɗaki.
Na yabo ruwan dafa kaina. Na yabo ruwan dafa kaina. Allah ya raba ni da Larai lafiya. Allah ka raba ni da Larai. Allah in laifi ne ma Allah ka haɗa ni da Larai. Allah in laifi ne ka haɗa ni da Larai Allah. Allah na roƙe ka. Allah in laifi. Eh? Allah in laifi ne ma ka haɗa ni da Larai Allah. Allah ka raba ni da Larai.
Yaya.
Eh?
Maman mu ɗaya fa.
Sun zame mun annoba.
Yaya saboda na ce ina son Alhaji
La! Za ki daina faɗa wa Larai.
Ina son shi.
Larai, to ai ana ji a makota. Larai.
Yaya ba laifi.
Larai, daga Amina sai ni sai ki. Larai.
Idan ka mayar da ni gidan sai na gaya mishi. Shi ne ajina ba baba mai gadi ba.
Baba mai gadi a ƙarƙashin shi yake.
Larai.
Sai ya bashi fa zai ci abinci. Yaya?
Gwamma in shiga kejin nan, Larai.
Yaya, dawo.
A gara in shiga kejin, Larai. Gara mu Gara in shiga guda.
Yaya, dawo. Yaya, dawo.
Amina! Amina! Amina!
Ke Larai, abin da ya sa na ce a dawo da ke ba wani abu ba ne. Huɗu ba nake so da miki, wacce kuma ko da ba a nan ba za ta fushe ki kuma ta zamanto mai amfanuwa a gare ki. A matsawar aka ce mutum yana ƙarƙashin wasu, to dole sai fa da haƙuri, musamman wanda aka ce umarni zai karɓa kan wani abu da zai gudanar. Ya kamata ki san matsayinki, ki san cewa menene dalilin da ya sa kika zo nan gida. Ni kaina wasu abubuwa suna faruwa wanda ba daɗi nake ji ba, ina dannewa, amma ina hangen mahaifiyarki. Yau in aka ce kin koma kina zaune kina tare da ita, ba ta gama da matsalolin gabanta ba, ga girma da shekaru, balle ta ji da naki.
Kuma Alhaji, ni fa ina nan akan bakana. Babu yanda za a yi kamar katuwa gantsame miya kamar wannan yar aiki, amma wai sai na girka sannan ta ci kuma ta ji min aiki. Haka ba za a zauna lafiya ba. In ta mun aiki ta ci abinci, ba ta girka ba ta kwana da yunwa, Alhaji.
Ki yi haƙuri, ki ɗauke ta a matsayin uwar gijiyarki. Kar ki ganta cewa ba ta da jiki, ba ta da auki, ba ta girmanta yadda ita ce. Yi na yi goge mun can, a'a share mun can, na yi umma, me zan yi kuma nan gaba? Shikenan sai a zauna lafiya. Yawwa, ki yi haƙuri, ki danne zuciyarki, ki rinƙa yin abin da ida ce. Allah ki zama mai ladabi, mai biyayya. Kai kuma Safiya ƙaramar yarinya ce, a rinka ɗan tausasa mata. Idan kai aiki ya kai aiki wanda ya buƙaci a bata lokaci ta ɗan huta, a bata lokaci ta huta.
Abinci.
Ni dai Alhaji wallahi har gobe ina kan bakana. In har ta mun aiki za ta ci abinci, in ko bata ma aiki ba za ta ci abinci, amma da bayan gama.
To ke kin ji, idan akwai abinci to akwai aiki, idan baki aiki ba abinci. Saboda haka ki lura ki aiki domin a baki abinci ki ci, tunda shine matsalar ki. A'a, ba ca da yake mun magana ko ki ka korafi ba. Kin ji dai abin da nace? Kin ji dai ko? Kana sake kawo min wani korafi a kanki. Kenan tashi ki tafi, tashi ki shiga ɗaki. Kin gama share mata? In ce ki share mata, to me yasa? To ki je ki share tukuna sai ta baki abinci. Ki share sai ta baki abinci. Kenan ya wuce.
Larai! Larai! Larai fa! Har zuwa ba. Ko hankaɗe shi zaki ne kai, wayo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaya da antinki ta baki, me yasa baki wanke ba? Kin je kin watse mata, kin ajiye mata su a can baya, me ya faru? To Ba na son haka. Ba na son haka.
Alhaji, kaga dai mai aiki ce, kuma ɗauko ta aka yi aka kawo. Ni dama ba san mai aikin nan nake ba, duk ayyukan gidan nan wallahi zan iya su. Gaba ɗayan su zan iya. Kawai ka sallami yarinyar nan ta tafi. Kawai ta tafi.
Maganar sallamar Larai daga nan ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Ki yi haƙuri dai a ja mata kunne, ke ki ja kunnen ki. Kin ji ko? Ki karɓi kaya yanzu ki je ki wanke mata. Ga ki karɓi kayan.
Ba zan iya ba, gashi nan kuma ki wanke min yau nake so.
Ɗauki kayan ki je ki wanke mata. Ɗauka mana. Ana so daga zuwanka a ce kun fara samun matsala, ba na so. Ɗauki kaya ki je ki wanke mata.
To Alhaji, kai kuma sai ka je ka auri ƙananan yara.
Wa ya gaya miki yarinya?
Ai wannan ma wancan tana da ɗan jiki jiki, akwai ɗan kauri kauri, amma wannan kamar sanda, sai ka ce ba ta cin abinci tun da ka kawo ta an ci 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 amma ba kiba. Ai da matsala wannan. Ai sai ka sa ta rena mu. Kai.
To ki je dai abin da na gaya miki dai.
Wannan dai bata sani ba. Bata san wace ce Larai ba. Ta ce a sallame ni. Sai kin gamu da Larai. Ba goyi bayan amaryar shi ba. Sai sun gane gaba ɗayan su. Shi ma ba zan bar shi gaba ɗaya. Kuma tambayi yaya halina mana sai gaya musu. Wallahi sai sun gagari zama, sai na hana su sukuni. Allah sai sun yi da sun sani yasa suka zo duniya. Fiyayya siririya. Yanzu nan da za a yi iska mai ƙarfi, wallahi in bai kwashe ta ba ka a ce mini Larai. An ɓata. Alhaji, Alhaji, ka zo da wuri ka ga sabuwar amaryar naka da kwarto a ɗaki. Na gansu da ido na biyu suna kwance a kan.
Wa?
Alhaji, zo mana, amarya mana.
Dawa.
Kwarto.
A ina kenan da shi dawa?
Ma Alhaji, ka taso mana ka zo. Alhaji, zo.
Ke.
Alhaji.
Ah, Larai.
Eh?
Zo.
Alhaji, ka tashi kamar abin bai dame ka ba.
Zo.
Eh? Alhaji, kwarto na ce.
Je ki
Mafarki nake.
Idi, gaskiya ban ji daɗin abin da Larai ta yi a gidan nan ba.
Hakika Alhaji.
Kasancewar Larai a gidan nan annoba ne.
Shakka babu.
Zaman Larai a gidan nan tashin hankali ne.
Hakika.
Wato Larai ta zama fitina ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba.
Hakkun Alhaji.
Ta tarwatsa min gida a baya, a yanzu kuma tana so ta ragargaza min gida. A wancan lokaci ta sa na yanke hukunci akan abin daban da shaida takamaimai a kanta, sai ta amfani da kalamanta.
Na faɗa.
Wanda ta sa na je na rabu da matata. To makamanciyar wannan Larai take so ta maimaita akan amarya ta Safiya.
La ilaha illallah.
Kin yi asara Larai wallahi. Kin yi asara Larai wallahi, ba ta rai ba wallahi Larai, kin yi asara ba ta rai ba.
Yanzu na gane cewa abin da kika yi shi kika kwamanta na je na rabu da tsohuwar mata ta Fauziya bisa rashin sani, wanda ban yi bincike ba na gaskata abin da kika faɗa.
Gaskiya ba ki kyauta min ba. Abin da kika yi wannan kanki kuma wanda ya rage na shari'a tsakanina da ke. Allah ya mana hisabi.
A'a.
Kin shiga uku Larai. Larai Larai kin shiga uku tun daga duniya har kiyama ki Larai.
Zai yafe mu.
Dakata. Ba zan iya zama da ke ba a gidan nan, saboda haka za ki tattara kayan ki. Wanda ya ta ba kuɗin mota. Za ka ɗauke ta ka mai da ita can ƙauye.
Da. Haba Alhaji.
Abin da kike da halinki kuma Allah ya saka mata, ita ma Allah ya saka mata.
Tun farko Alhaji tun ran gini tun ran zane. Na faɗa magana ce Larai ba mutum ne arziki ba ce, Larai ba da tsatsiya ba ce, Larai ba ta san abin da yake mata ciwo ba, Larai ba ta san, ba ta san Allah ya ce sai dai a waje. Larai, Larai. Ki wannan a bayan Larai. Larai tun da na taso a rayuwa ta Larai kike wahalar da ni, kike azabtar da ni Larai, kike babu zaɓi Larai. Yanzu ta kai ƙarshe. Larai ana barin ki da Allah.
Da Allah ni abin da nake so.
Ai yaya da Allah ne.
Alhaji ba zan iya mai da Larai ƙauye ba saboda kar ta kashe min tsohuwa. Larai a wannan gari zan samu in ba da sadaka ta fi sabilillahi. Ba wanda ya tashi iya haƙuri. In ƙara da tsohuwarta da Larai.
Wanne baba mai gadi?
Baba mai gadi zan. Na ba shi Larai sadaka.
Yaya!
Wallahi baba mai gadi.
A'a, idan ka ba wa baba mai gadi abin da nake ma magana, abin da zai matso da ita kusa da gidan nan bana so. Idan ka bashi dole ne yanzu ni ka sa ni ɗaune sai na canja masa muhalli.
A taimaka min to Alhaji. A taimaka min haka.
Yaya. Yaya ban da baba mai gadi.
Wallahi na ba shi baba mai gadi.
Ya haƙuri yaya.
Na ba
Yaya na gaya maka irin jajayen wuyan da nake so.
Ba ki da wannan mahauki.
Yaya!
Da Larai.
Yaya kalli hannuna. Yaya kalli hannuna ka ba
Ba Alhaji da daɗewa yarinyar nan. Shi ke ga nan samu na bacci ba jiki. A gida yaro da ba gida ne ba kai take so.
Wa ni? Eh, kin ji wani zance. Ke me yasa shashasha ce ke ne? Me yasa baki da hankali? A yanzu an baki ni ina za ki kai ni?
Aikin banza aikin ne. Kuma dai a gyara zama da mai gadi zai fi aiko.
Ƙaran haɗa ta da baba mai gadi ya ƙara tsufansa da ita. Wallahi baba mai gadi zan ba. Wallahi na ba baba mai gadi duniya da lahira wallahi. Ko wallahi ko ta za a ɗaura auren nan.
Ya?
Kuma sai an gaya baba mai gadi ya kula, ya kula, yi haƙuri. Amma Larai na ba baba mai gadi.
To Allah zai sa ina zuwa Allah zai sanya alheri. Ni ka ji makasudin abin da ya kira ni.
Alhaji.
Dan Allah dan annabi.
Na gaya ma abin da ta maimaita sai ta maimaita akan wannan.
Wallahi
Allah ya sa na yi amfani da hankali na na gane gaskiya. Saboda haka zai ga hukunci.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan na bige ta.
Yawwa.
In Larai ta ƙara magana a gurin nan sai na dake ta.
Banda duka.
Dan Allah dan annabi Hajiya Safiya ki yi haƙuri. Dan Allah Alhaji ka yi haƙuri.
Ai ba ta je ba.
Kada wannan izama da sanadiyar rabuwata da ka.
A'a ba wani abun nan.
Yaya. Ai ɗayan ce ta ce wannan tafiyar ce.
To ina ta je wannan? Ina ta? Duk abin da kika yi mata ke kina tun ta shiga wani mu'amala ki. Kuma wacce ba kya son gani mun yi shawara da amarya ta zan jin da abata.
Hajiya Fauziya to alhamdulillah.
Yawwa. Domin na miki albishir.
Ai Alhaji tunda an gane gaskiya ai sai a yi haƙurin ci gaba da zama. Yadda ka saba haƙuri.
Na san abin da zaki mun gobe? Ai ban san abin da zaki mun gobe ba.
Ai Alhaji tsab Larai za ta iya haɗa gari kaf.
Yanda kike auno su kike.
Ke Larai Larai dole da ke ki Larai. Wallahi sai Larai ke ki Larai.
Kuma daga ƙarshe ina so in sanar muku da cewa abin da kika mun sakayya daga Ubangiji ba zan taɓa yafe miki ba har duniya ta naɗe.
Kin shiga uku Larai. Kin shiga uku Larai. Za ka ki bari lema a bacci na Larai. Kin tarwatsa gidan gaba ɗaya Larai. Kin tarwatsa ni Larai. Tun da ta rayuwa da na taso Larai ke wala da ni Larai. Ba ni na yi ke ba Larai.
Banda duka.
Ai sai na da keke Larai sai da yin nutsuwa ta kai Larai.
Larai, tun daga farkon rayuwata da na tasa kike azabtar da ni, Larai.
Ya haƙuri.
Har illa yau.
Yaya, ya haƙuri.
An ji haƙuri. Tashi mu tafi. Tashi mu tafi. Dole da ke ki, Larai.
Ban da duka.
Sai na riƙe ki, Larai.
Ban da duka.
In kin ga daɗi da dukan ki, Larai, nutsuwa ki kai, Larai. Za ki iya haɗa gari yaƙi, Larai.
Yaya.
Larai.
Ina kallon tsakiyar kanka.
Larai, annoba ce ke, Larai. Larai. Sannu baba mai zafi. Lafiya lau. Na fito. Maza ki je ki haɗo kayan ki, Larai. Haɗo kayan ki, Larai. To baba mai gadi, ina da magana da kai. To ina da magana da kai. Ki kake haɗo kayan ki, Larai. Na sarrafa wani, Larai, ba na sarrafa wani.
Da ku kayan, da ku kayan kake.
Me kake min dariya? Me kake min dariya?
Shigan farko kenan ko kuwa yaya? Tun tashin farko ya Larai.
Larai, shiga ki ɗauko kayan Larai, duka take so, Larai.
ki ɗauko kaya.
Yaya,
Dan Allah kar ka duke ta.
Wallahi duka take so, Larai.
Dan Allah kar ka duke ta.
Wallahi Larai, duka take so, Larai.
Ke na madadin ta, ke na madadin ta.
Ki ɗauko kayan.
To tsuguna ya dake ka.
Ki je ki ɗauko kayan ki, Larai.
Rage shi.
Larai, Larai. Baba mai gadi.
Yaya?
Haka Allah.
A na yi hannu da kai yaya, na yi hannu da kai yaya.
Aka musulunci ta da dar.
To.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gode wa mai gadi. Ka san halin Larai amma ka hakura ka karɓa.
Ba komai yaya.
Ka san halayyar Larai.
Ba komai yaya.
Na gode baba mai gadi.
A ido da kunya ka dai kana kuka yaya, abin da bakin ciki yake.
Baba mai gadi, kalle ni.
Ba zan iya ba yaya, ai ka zama yaya ne yanzu.
Haba baba mai gadi.
Yanzu wancan sunan Malam Idi ai ya.
A Larai. Sannu Larai.
Sai mu riga, sai a riga ko.
Eh, bismillah, bismillah. Bismillah. Sannu baba mai gadi.
Yaushe za a kawo ta?
Baba mai gadi, na gode ya ai yanzu maganar da za yi. Yanzu mai da ita ƙauye. In yamma ta yi ka zo ƙauye. Saboda zama maganar da manya da kowa a haɗu a shaida.
Ai ni da an bata nan da kuma sai zo daga ba a daidaita.
A'a, mu je gaba ɗaya. Ni yanzu in na tafi zuwa yamma.
Yaya, mu tafi.
To Larai, ina zuwa, muna magana da baba mai gadi.
Da mijinta za ka ce, da mijinta.
Ina magana da tsohon mijinki. Baba mai gadi.
Da mijinta.
To baba, sai To baba.
Na gode, yaya. Na gode.
A da tsufan ka ka kusa ba bai kamata ba, bai kamata ba.
Ai lokaci ne.
To lokaci ne, na gode.
Lokaci ai nan.
Na gode. Allah bar zumunci. Ka san halayyar Larai, ka karɓa.
To gashi yanzu ni ka same ni ba ni da komai.
A babu komai wallahi, babu komai wallahi.
To ba
Muna da kuɗin mota, Alhaji ya ba da kuɗin mota.
Inda Inda kuɗin mota ya ishe ku Kana iya samun wani abu.
ya ba da isassu. A ya ishe mu. Ya ishe mu.
In kuɗin mota an ba ku wadatacce dai ko?
Amma ma abin da dai na gaya Eh.
Ba kuma da samu komai a wajen ku ba. Ta. Yawwa. Tukunyan girki, itace, duk aka nada. Da aka yi shi.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Ne mutu ba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wataran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu an yi lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kanan ki yayin kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka,
Na biyu ban da ƙarya, na san kina da alkunya, hakan shi zai kai ki aljanna.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Magana na ji an faɗa, aure na so yana da daɗi. Amarya, kara martabar angon gidan Allah ban da kauɗi. Kula ki dinga kyautata masa angon ki, sai ta na faɗi. Ɗanɗanon so ya wuce su ga ya tsallake zuma ya kerewa maɗi. Share hawaye haba amarya, aure shi ne riba ta mata.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Zani so ki buɗe kunne dan wanga batu da zan yana da girma. Allahu ya halicci mutum da aljani dan bauta mai girma. Sannan ya yi wuta ya yi aljanna, can nake so na koma. Ke ma kina sai shiga aljanna, a gun mijinki zaki nema. Ya amarya, muna baki shawara don Allah kar ki kasa, kar ki kasa. Hawayen da ke zuba a idanunki na saki yau dariya dariya. Ki buɗe kunnuwa ki ji ni, amma kar ki ban kunya kunya. Gidan ki tsafta, jikin ki fes fes, da yamma sai ki je ki fesa wanka. Idan ya dawo da murmushi ki tare shi, ba zai miki kishiya ba. Na san kina da daɗin girki, lallai in ya ci zai yi tsalle.
Allah sarki duniya, yau yanayi ya zo da sauyi. Yau amarya ki shiga lalle, ɗauko jaka, lokacin ki yayi. Ki toshe kunnen ki, kar ki ɗau zuga ta ƙawaye da za su zami cikin sikin yi daban amarya da ma biki yawo a layi. Ki ɗauki zance na da nai miki, duniya ce makaranta.
Amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.
Ya amarya, ki daina kuka, a yanzu ai lokacin ki ne. Nemi tuba gurin iyaye, gidan miji zaki je ki zauna. Kannan ki yayyen kina ta kuka, suna ta cewa sai wata ran, zama na aure sai haƙuri.